Na ga ta kaina. Babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi duk tsawon lokacin nan kaina a juye yake. Dan Allah ki yafe min Na'ima. Mai ya kumbura ki haka? Na'ima, mai ya same ki haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Nasir ke iya maimaitawa. Yana tattaɓa jikin Na'ima da ke kumbure. Cikinta ma yayi wani irin tsini da kumburi kamar zai fashe. Nasir, ga amanar Zahira da Nadiya nan, don Allah ka kular min da su. Kar ka bari a cutar min da su. Nasir, mutuwa zan yi. Insha Allahu ba za ki mutu ba Na'ima. Za ki samu lafiya insha Allahu. Yanzu ba abin da zai ƙara samun ki. Ina nan tare da ke. Za ki haihu lafiya. Kin ji Na'ima ta? Girgiza kai kawai na yi, dan ni na san mai nake ji a jikina. Nasir da sauri ya shiga banɗaki, ya ɗaura alwala ya fito, ya shimfiɗa sallaya. Dama da akwai Ƙur'ani a ɗakin, ya buɗe ya tada sallah, ya fara addu'ar da Malam Musbahu ya ce yayi. Sai da ya kusa awa a tsaye bai yi ruku'u ko sujjada ba. Haka ake yin addu'ar. Sai da ya fara jin kiran sallar asuba, ya yi ruku'u da sujjada, ya yi ta kai wa Allah kukansa, yana nema wa mahaifiyarsa shiriya da yafiyar Allah. Ni kuwa kasancewar Nasir a ɗakin da karatun Ƙur'ani da ya fara yi, ya sanya min wani irin natsuwa. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Nasir kuwa kasa ma fita masallacin yayi, a ɗakin yayi sallar asuba. Da ya idar kuwa ya ci gaba da addu'a da Malam Musbahu ya bashi. Sai da ya gama wajen ƙarfe 7 ya bar kan daddumar, ya kalli ɓarin da Na'ima take, yana jin wani irin tausayinta. Zahira da Nadiya da ya ga sun tashi, ya sa ya ƙarasa kan gadon ya sauko da su. Ya zauna a gefen Na'ima da har a lokacin a kumbure take. Ya fara tattofa mata addu'o'i yana shafe mata jikinta. Shi kansa ya san wannan kumburin ba na lafiya ba ne. Ya daɗe yana tofa mata addu'o'i kafin ya riƙe hannun su Zahira ya yi waje. Sai a lokacin Hajara ta faɗo masa, ko ina ta yi oho. Bai kalli ma inda ba ɗakinta yake ba. Ya shiga ɗakinsa ya yi wanka a gurguje, ya yi wa su Zahira brush, ya fito ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast. Da yake ba abin da Nasir bai iya ba. Har a lokacin bai ji motsin kowa ba. Yana gamawa ya fito daga kicin ɗin tare da breakfast ɗin da ya haɗa. Ya nufi ɗakin Na'ima ya ijiye, ya haɗa wa su Zahira tea. Har a lokacin Na'ima bacci take. Hakan kuwa ya ɗan kwantar masa da hankali. Ya ijiye abin karyawar a gefen gadon ya fito waje. Duk abin da Hajara za ta yi masa ba zai taɓa iya canza ta ba. Ita ce dai mahaifiyarsa, bai isa ya yi fushi da ita ba. Ɗakinta ya nufa, ya tura ƙofar, ya ga ba kowa, har su Safiya ma bai gansu ba. Hakan ne ya sa ya fara mamakin inda suka kwana. Ba inda bai duba ba, amma bai gansu ba. Ɗakinsa ya koma ya ɗauko rediyo da kaset ɗin da ke ɗauke da karatun Alƙur'ani izo 60, ya jona rediyon ya saka kaset ɗin a ciki tare da kunnawa. Take Suratul Yunus ya fara tashi. Ya ƙarasa wajen Na'ima ya fara tashinta. Kamar a mafarki ta ji ana tashi na daga daddaɗan baccin da ya ɗauke ni, wanda rabona da na yi irin shi zan iya cewa tun farkon aurena. A hankali na buɗe idona, na ga Nasir a tsaye a kaina. Na rufe idona na sake buɗewa. Ashe dai a gaske Nasir ya zo ɗakina. Ba mafarki ba ne ba. Yanda gari ya yi haske ya sa na san gari ya waye, kuma ban mutu ba kamar yadda nake tunanin a jiya zan koma ga mahaliccina. A fili na fara hamdala ina nanatawa. Jikina da ya min nauyi da nake jin sa a ɗaɗɗaure yanzu duk babu, sai kumburin dai da na yi da ban sace ba har a lokacin. Shi ma Nasir taya ni gode wa Allah yake. Na miƙe zaune ina, "Nasir, ban mutu ba, alhamdulillah. Kar ki damu Na'ima, ba za ki mutu ba yanzu ba insha Allahu." Miƙewa na yi da sauri. Nasir ya yi saurin taro ni yana ce min na yi hankali. Na ce masa kar ya damu, sallah kawai nake so na yi. Sai da na yi wanka na wanke bakina, na ɗaura alwala na fito, na saka doguwar riga na tada sallah. Duk sallar da ban yi ba jiya na rama. Na zo na yi sallah asuba. Ni na san ikon Allah ya sa har yanzu nake raye. Nasir yana gefen gado a zaune.
Yana kallo na, yana ganin na idar ya kawo flask ɗin kayan karyawa. Gabana ya haɗa min shayi mai bala'in kauri. Ga ƙwai shi ma da kaurinsa da ya soya min. Tanƙwashe ƙafarsa yayi ya fara ƙoƙarin bani. Ni kuwa hawaye suka hau zubo min. Ina ganin kamar dai mafarkin nake yi. Yaushe rabona da na sha shayi haka? Yaushe rabona da na ga mijina a ɗakina? Ko ina Umma take da ta min addu'ar Allah ya ji ƙaina? Kofin shayin ya ƙara dosar bakina da shi. Ni kuwa na kai da kai ina Umma ka shigo ɗakina har ka kawo min abincin karyawa? Wani irin kallo Nasir ya yi min yana, da ba a baki abincin karyawa ne? Ganin yadda idonsa ya kaɗa yayi ja da alamar kuma da gaske bai san ana min horar yunwa ba, yasa na karɓi kofin shayin daga hannunsa na fara kurɓa ba tare da na sake cewa komai ba. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama shanyewa. Ya ƙara haɗo min wani na ƙara shanyewa. Dauriya kawai yake a gabana, amma so yake ya keɓe yayi ta kukan tausayina. Bakin ƙofar da Umma ta binne abu jiya na zuba wa ido. Ina so na yi wa Nasir maganar binne abu da Umma ta yi. Ina tunanin yadda zai gaya masa da yadda zai ji. Nasir kuwa ganin ta ci abincin ya miƙe yana, bari ya je ya dawo, akwai abin da zai je ya yi, ba zai daɗe ba. A tsorace na gwalo ido ina miƙewa tare da waige-waige. Ina, don Allah Nasir kar ka ƙara tafiya ka bar ni. Ka tafi da ni duk inda zaka je, ko ka kai ni wani wajen. Ido ya zuba min yana kallo na da ya ga yadda jikina ke rawa cikin tsoro. Hannuna ya riƙe, ya riƙo hannun Nadiya da ɗayan hannun ya yi hanyar fita daga ɗakin da mu. Kafin mu isa bakin ƙofar, na yi saurin tsayawa da na tuna abin da Umma ta binne. Ina tsoron na tsallaka don abin da ta binne kamar mai ciki. Lafiya? Nasir ya ce ya juyo yana kallo na. Inda ta binne abin na nuna masa. Ina akwai abin da Umma ta binne a nan, ina tsoron tsallakawa. Wajen ya zuba wa ido ba tare da ya ce komai ba. Ya saki hannuna, ya ɗauko wani abin labule ya tsugunna tare da addu'a a bakinsa. Ya fara tona ramin. Da addu'a a bakinsa ya zaro farin abun, yana jin wani irin nauyi a ƙirjinsa. Wai duk wannan tsafin mahaifiyarsa ce take yi. Bai san lokacin da hawaye ya hau zubo masa ba. Shi kunyar ma Na'ima yake ji da ta san wacece mahaifiyarsa. Waje yayi da abun ya ƙona ya dawo. Ya riƙe hannuna muka yi waje da su Nadiya. Ya kai mu ɗakinsa ya koma ya ɗauko rediyonsa da har lokacin yake karatun Ƙur'ani. Ya ƙure volume ɗin rediyo ya kwantar da ni akan gadon. Yana, yanzun nan zan dawo insha Allah. Akwai addu'o'in da nake so na karɓo na yi miki, don wannan kumburin naki ba na lafiya ba ne ba. Ki yi kwanciyarki a nan, babu wanda zai shigo. Zan kulle ku ta waje, idan na dawo zan buɗe ku. Sosai na ji na rage tsoron da nake. Ina kallon sa ya fice daga ɗakin tare da kulle mu. Yana fita bai zame ko ina ba sai wajen Malam Musbahu, inda ya bashi labarin yadda na kumbura. Shi kuwa ya ɗauko masa ganyen magarya da ruwan zamzam da addu'o'in da zai yi a cikin ruwan zamzam ɗin da zai shafe jikin Na'ima da shi. Nasir bai dawo gidan ba sai da ya biya ta wajen da ake siyar da tumakai ya siyi wani ƙaton tunkiya mai ɗauke da ciki, haihuwa yau ko gobe, kamar yadda Malam Musbahu ya ce. A hanyar komawarsa gida ya siya musu abincin da za su ci. Nasir na fita wani baccin ya ƙara awon gaba da ni mai daɗin gaske. Sai da na ji ƙarar buɗe ƙofar na buɗe idona. Tunda Nasir ya dawo bai ƙara fita waje ba. Addu'o'i kawai yake yi da karatun Ƙur'ani. Sosai na shiga tausayin mijina, sabida tsayuwar da yake sha tun ɗayan dare haka yake tsayawa da Ƙur'ani a hannunsa yana karantawa, duk ƙafafunsa sun kumbura. Kuma na san duk sabida ni yake wannan addu'ar. Abincin da za mu ci kawai ke fita da shi. Idan ya kawo mana sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Ni ma ba a bar ni a baya ba, sosai ni ma na dage da addu'a akan Allah ya sauke ni lafiya. Duk da na rage kumburin sosai tunda Nasir ya shafa min ruwan zamzam da ganyen magarya. Sosai nake mamakin inda su Umma suka shiga, dan ni na san ba sa cikin gidan.
Sau biyu ina tambayar Nasir, sai ya ce min shi ma bai san inda suka tafi ba. Hajara da 'yan ƙungiyarta sosai ransu ya ɓaci da wargajewar da aikinsu yayi. Tunda suke a ƙungiyar ba a taɓa samun wacce ta ba su ciwon kai kamar Na'ima ba. Hajara kuwa har da kukanta wiwi, tana cewa shugabarta ta yi mata mummunan aikin da zata kawo ƙarshen Na'ima da ta zame mata ƙarfen ƙafa, har take neman raba ta da Nasir. A kanta Nasir ya rufe ido ya ture ta. Da yake mungaye ne, tuni suka haɗa ƙarfi don su kawo ƙarshen Na'ima, ko ta ƙaƙa su kashe ta. Amma ina, duk aikin da suka yi wargajewa yake, sabida ƙarfin addu'ar da Nasir yake yi. Babu wacce bata zama maciji da mage don su kashe Na'ima ba, amma suna zuwa gidan suke ɓacewa sabida karatun da ya karaɗe gidan. Sosai suka ci gaba da gwada sa'arsu akan Na'ima, amma duk a banza. Hakan ne yasa Hajara fara kukan baƙin ciki, dan gani take 'yar ƙaramar yarinya Na'ima wai har ta gagare ta. Sam bata yarda Allah ne ya shiga lamarin Na'ima ba. Gani take akwai abin da Na'ima ta taka, shi yasa ta kasa cimma burinta a kanta. Sosai tsanar Na'ima ya ninku a ranta, ta rinƙa shan manyan alwashin halaka Na'ima. Nasir kuwa ita kaɗai ta san mai zata masa da ya fifita Na'ima a kanta. Ƙarfi da yaji suka kasa komawa gidan sabida addu'o'i da karatun da Nasir ya dage da yi. Daidai da su Safiya, su ma ta saka su ƙungiya, wai don su rinƙa taka duk wanda ransu ke so, kar su yi tausayi, kar su yi yafiya. Ranar da ya rage kwana 2 Nasir ya gama addu'ar da yake yi, da rana Hajara ta zo gidan da su Safiya, da ta daidaici Nasir na girki, don tana ganin komai ta madubi, ta shiga gidan. Fuskar ta a bala'in haɗe. Nasir na ganin ta ya tsugunna ya gaishe ta, bata amsa ba. Ta samu waje ta zauna da su Safiya, ta kalli Nasir tana, "Daga yau ban yarda ka ƙara kunna wannan rediyon ba. Idan ka ƙara wallahi zan maka baki." Nasir bai ce komai ba, don duk ya gane matsalar mahaifiyarsa. Abinda bata sani ba, ko bai kunna rediyo ba, zai iya karatunsa da kansa. Hajara zaginsa kawai take, tana neman yi masa baki. Bata da burin da ya wuce Nasir ya je masallaci ta faɗa ɗakin da Na'ima take, ta caka mata wuƙar tsafi. Sai dai kash, ba inda Nasir ya je a ranar, yana ɗakin tare da Na'ima da 'ya'yansa. Sosai Hajara ta rinƙa neman hanyar da zata cimma burinta akan Na'ima, amma Nasir bai bata wannan damar ba. A ranar da ya gama addu'ar ya faki idon Hajaran ya fita don ya je ya yanka tunkiyar ya binne. Daji ya kai tunkiyar ya yanka ya binne, inda take Na'ima ta fara naƙuda gadan-gadan. Ta fara salati tana kiran sunan Allah da na Nasir da 'ya'yanta. Hajara kuwa shigowarta kenan gidan ta ji muryarta, dan bata kwana a gidan ba, inda Nasir zai ware murya yayi karatun Ƙur'ani. Ɗakin Nasir ta leƙa ta ga Na'ima ita kaɗai. Wani irin farin ciki ya lulluɓe ta, ta fito da sauri ta shiga ɗakinta don ta ɗauko wuƙar tsafinta. Ni kuwa ganin Umma ya sa na ji duk azabar da nake ji ya ɗauke ɗif. Daga yanda ta fita na san za ta dawo, kuma na san za ta iya kashe ni. Da hanzarin da ban san ina da shi ba, na buɗe windon ɗakin. Lokacin duk da windon ya min kaɗan kuma ya ɗan yi sama, a haka na hau danna windo na ɗura kamar ba mai naƙuda ba. Ina dira na gurje a ƙafata, ban tsaya ba na fara gudu. A daidai lokacin da Umma ta shigo ɗakin, ganin bata ganni ba, ta leƙa ta windo, ta hango ni ina gudu cikin tsananin baƙin ciki, ta ce da ƙarfi, "Allah ya tsine miki albarka Na'ima." Ba gabana nake kallo ba sabida waigen Umma da nake. Hakan ne yasa na ji na yi karo da mutum a daidai lokacin da marata ta wani irin murɗa min, ƙafata ta riƙe, take na fara zubar da jini guda-guda. Na durƙushe a wajen ina neman taimako. Na san dai mutane sun kewaye ni, ina kuma kallon su dishi-dishi. Kafin idona ya kai ga rufewa, na ji muryar Nasir a kaina yana ƙwala min kira cikin tashin hankali. Nasir kuwa yana binne tinkiyar yayo hanyar gida da saurinsa, don haka kawai ya ji zuciyarsa bata kwanta da barin Na'ima ita kaɗai da Hajara ba. Sauri yake ta zubawa sosai don bai fita da mota, da ƙafa ya fita.
Tun daga bakin ƙofar gidan ya fara jin faɗuwar gaba, inda ya faɗa gidan da sauri tare da nufar ɗakinsa da ya hango a buɗe. A daidai lokacin da ya shiga ɗakin ya ji Hajara.